Godiya ta musamman ga makallata tashar MDTV Hausa. Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Bisa al'ada da muka saba kawo muku tarihin fitattun jarumai mata da maza a masana'antar Kannywood. To a yau ma tashar tamu mai albarka ta ɗauko muku ɗan kaɗan daga cikin tarihin Maryam Abiola. Maryam Abiola ita ma jaruma ce da aka fafata da ita a masana'antar Kannywood. Masu kallon, barkanmu da dawowa. Maryam Abdullahi Bala, wadda ake mata laƙabi da Maryam Abiola, ita ma an haife ta ne a ƙasar Najeriya, Adamawa State, wani yanki da ake kiran shi da Yola. An haife ta ne 15 ga watan Disamba a 1995. Jaruma Maryam Abiola ta yi primary school da secondary school duka dai gabaki ɗaya a garin Yola da ke Adamawan Najeriya. Daga bisani ta shiga harkar masana'antar fina-finan Hausa da ke jihar Kano. Maryam Abiola ta yi fina-finai da dama da fitattun jarumai a masana'antar Kannywood irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Garzali Miko, kai da sauran manya-manyan jarumai da fitattun furodusosi a masana'antar Kannywood, inda ta samu ɗaukaka tun daga shekarar 2008 har zuwa 2019. Daga bisani ta auri fitattun jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake masa laƙabi da Adam A. Zango. Haka zalika sun yi zaman aure da Maryam Abiola zuwa wasu 'yan shekaru da dama. Daga bisani Allah ya raba auren Adam A. Zango da jaruma Maryam Abiola. Jaruma Maryam Abiola ta samu ɗaukaka muhimmiya a masana'antar Kannywood wanda ta tara dubbannin masoya da ke faɗin duniya. Jarumar ta ƙara da cewa, "Ina godiya Allah Subhanahu wata'ala da ya tara min dubbannin masoya a faɗin duniya, kuma nake alfahari da ku." Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, jarumar a kwanakin baya ta wallafa wani rubutu a shafin nata na Instagram wanda take cewa, "Idan Allah ya kai mu 1 ga watan Disamba na 2020, zan fita daga masana'antar Kannywood. Ba na faɗi haka bane domin masoya na su ji haushi da ke faɗin duniya. Na faɗi haka ne ba don masoya na su ji haushi ba da ke faɗin duniya." Jarumar Maryam Abiola ta ƙara da cewa, "Back to Adamawa State." To masu kallon mu da sauraron mu, kaɗan daga cikin tarihin Maryam Abiola da za ku samu daga tashar MDTV Hausa. Idan kuna bibiyar tashar tamu mai albarka, za mu ci gaba da kawo muku labaran kai tsaye daga masana'antar Kano tare da hira da fitattun mawaƙa da ke wannan masana'antar ta Kano da ke jihar Kano. Ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani labari ko wani bidiyo. Mun gode da kallon tashar AMD TV Hausa.